Alaikum. Jama'a, kowa ya san dai ni ce Saratu Gidado Daso ta Hausa Fim. Ayyukana da burina shine in ga mutane na da lafiya cikin ikon Allah. To, kamar yadda NGO ɗina na Daso Entertainment yake tallafa wa jama'a wajen in shiga tsakiya domin in yaɗa waɗanda ke da matsala kuma suka buƙaci haka a duniya wurin neman taimakon lafiya. Yau na zo asibitin Malam Aminu Kano, na kawo wani mara lafiyan, likita ya gan shi. To, a nan sai wani muka ci karo da shi, shi ma yake neman agaji irin wanda nake in zama a tsaka-tsaki, ko da Allah zai sa wani zai taimaka musu. Wannan bawan Allah yana da larura ta baya iya kashi da kansa, baya iya fitsari da kansa, sai ta leda. An zo an huda masa cikinsa gefe fitsari, cikinsa gefe kuma kashi na fita. Ya sunanka?
Sunana Ɗahiru.
Sunan shi Ɗahiru. A ina gari kake?
Tudun Wada Ɗan Kade.
Tudun Wadar Ɗan Kade. A wani ƙauye a Tudun Wadar Ɗan Kade?
Boko.
Unguwar Korau yake a Tudun Wadar Ɗan Kade. Me ya same ka? Me ya faru da lalurar da kake
Da lokacin da abin ya faru, muna garan Kirsimeti haka, muna yankan shanu kafin za a yanka. Shi sai ya ƙwace daga hannun wani, shi ne sun sanya su ya cike ne ya huda mun lada.
To, wato ya ce suna yin yankan shanu ne. Da suke yankan shanu bai san ɗaya sa ɗin na gefensa ba. Sai sa ɗin ya kubce, ƙahon shi icaki marasa. To, a nan ne ya samu wannan matsala ta rashin yin kashi da kansa da yin fitsari da kansa. To, shine ike roƙon jama'a da su tallafa masa da abin da za a yi mishi aiki a operation, a mayar a gyaggyara masa domin ya dinga ba haya da kansa kuma yana fitsari da kansa kamar yadda ya saba yi. Ga yadda abin yake, daga jama'a su gani don ko wani Allah zai sa ya taimaka. Yauwa, buɗa wannan rigar malam. Yauwa, wannan ita ce ledar fitsari.
Fitsari ba?
Wannan fa baka.
Ta kashi ne.
Wanda kashin ke fita yanzu, wannan tudun kashi ne?
Eh, ya fito, ban san ya fito ba haka.
Ok, ai dama ba za ka sani ba sai dai ka ga ya taru ko?
Ƙwarai kuwa.
To, ga ta fitsari nan.
Ta fitsari, ga ta kashi.
To, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya.
Amma
To jama'a dai kun gani, ba sai an ja dogon zance ba, wanda Allah i baiwa iko ya taimaka a biyo ta hannuna domin in kawo shi asibiti a yi mai operation a gyara masa ya dinga kashi da fitsari da kansa. Allah ya bawa iko, Allah ya baku iko, Allah ya taimaka. Duk abin da ake ciki zaka ji daga gare ni insha Allah. Allah ya baka lafiya, Allah ya taimaka.